Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Kashe Arna Duniyar Ɗaka kashi na 12. Ummi ta ce, "Please baby, za ki iya zuwa Sauƙi Pharmacy ki siyo min maganin hawan jini na, domin na kira nambar Ahmad baya shiga, ko yana gida ki faɗa mai ba za ki iya zuwa ba domin ke ma jikinki babu daɗi." Ta ce, "No, babu kowa, ni kaɗai ke, kar ki damu, zan je in siyo yanzu, na ji sauƙi." Ummi, na sha faɗa miki ki daina bari maganin yana ƙarewa. Ta ce, "Sorry dear, zan kiyaye." Jiki na rawa Iman ta tashi ta shirya. Ummi ko kallon ɗan iya ta yi ta ce, "Yanzu zan sauke ka a pharmacy." Tana fakawa ta shiga. Tana fakawa tana shiga, za ta shiga ciki, kai ma ka shiga ciki ka zauna a kujerar baya. Sannan kuma in ta shigo sai ka fesa mata wannan abu. Nan da minti 30 za ta iya farfaɗowa. Kafin ta farfaɗo ka kai ta gidan da na nuna maka. Kar ka bari a zarge ka. Ya ce, "Don't worry, ina sauran kuɗi na?" Ta ce, "Kar ka damu, zan baka." Ya ce, "No problem." A nesa da pharmacy ta faka tana kallon har Iman ta zo ta shiga. Ta ce, "Ga ta ta zo, zo ka shiga." Fita ya yi tare da ɗaukar spray ɗin ya shiga spray ɗin domin ya riga ya ga motar da Iman ɗin ta ƙaraso ta shiga kemis. Ƙarasawa ya yi ya shiga motar nata domin Iman ta manta ba ta rufe motar ba. Zama ya yi a kujerar baya ya haɗa ƙafafu yana tunanin Hajiya da dalilinta na sa a kama Iman bayan ya ji tana nuna mata kulawa a waya. Kuma da alama Iman ɗin na son ta domin tana kula da ita sosai. Ya ce, "Ko ma menene babu ruwana, wa ya san ko rashin mutunci ta yi mata take neman ta ɗauki fansar abin da ta yi mata. Yarinyar ba ta da mutunci." Bayan mintuna Iman ta fito daga kemis ɗin ta siyo maganin ta shiga mota. Babu ɓata lokaci ɗan iya mata ya fesa mata spray ɗin. Cikin gidan ya shiga domin gidan akwai gate, ya faka motar ya buɗe ya ɗauke ta ya shiga da ita ciki ya ɗaure ta. Kallon fuskarta ya tsaya yi sai kuma ya yi tsaki ya ce, "Sanadin wannan garkuwar zan rama muguntar da kika aikata min, rashin mutuncin da kika yi min a hankali." Zama ya yi a wata farar kujera ya jingina ya duba takardun yana karantawa. Shi dai ya ga an rubuta transfer kuma ba abin da ya gane kuma sai bai sake karantawa domin babu abin da ya fahimta a cikin wannan takardar. Tunani ya tsaya yi a ranshi ya ce, "Ni fa ban gane komai ba kuma bana son in yi abin da daga baya zai so ya zo yana damuna." Kallon inda Iman ke ɗaure ya yi ya kalli takardar ya ce, "Duk inda aka yi takardun nan suna da matuƙar muhimmanci domin mutane na kidnapping mutane ne domin kuɗi, amma me yasa ita wannan za ta yi kidnapping ɗinta?" Waya ya ciro ya kira Sule ya ce, "Ka tara abin hawa ka ce ya kawo ka bayan GRA, ka kirawo ni kuma zan fito, ka yi sauri please." Sule ya ce, "To gani nan zuwa." Kallon ƙasar takardun ya yi sai ya tuna da Barista Abdullahi ya ce, "Yauwa, bari in kirawo shi domin ya fahimtar da ni, domin ni ban fahimci komai a wannan takardar ba." A hankali Iman ta fara buɗe ido. Buɗe idonta ke da wuya ta sauke a kan ɗan iya. Zare ido ta yi a tsorace ta ce, "Ina ne nan?" Cikin tsoro da firgici da tashin hankali. Basar da ita ya lumshe ido, haushi ne ya kama ta ta ce, "Wai me na maka ne ka hana ni sukuni? Ni fa ba sa'arka ba ce, ka dube ni, ni ba daidai da kai ba ce, domin na girme ka, ni shekarata 30 cif-cif, ƙila ma yanzu zan iya haifar ka." Iman na da mugun son girma, ga ta kuma tana da ɗan girman kai. Buɗe idon shi ya kalle ta cikin rainin hankali da son ya ɓata mata rai ya ce, "Yes, kin girme ni, ƙila ma kin haife ni. Shi yasa kika yi kwantai. Da na so in rufa miki asiri, amma gaskiya ba zan iya auren ki ba domin kin tsufa." Ai ba ƙaramin ƙuna Iman ta ji ba, ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta amma ta kasa. Ta ce, "In ka isa ka kwance ni, ɗan rainin hankali, da na koya maka hankali.
Da ladabi domin girmama na gaba da kai. Mara tarbiyya kawai, ɗan rainin hankali. Kai ƙaramin ɗan iska ne, daman sai ka sato ni tukunna za ka rama marin da na yi maka. Haka fa ta yi ta masifa, amma bai ce mata uffam ba. Ƙarshe ma lumshe idonsa ya yi. Kallon shi ta yi, sai kuma ya ƙara kunna ta domin ya maida ita mahaukaciya. A ce ƙarami da kai baka san yadda za ka dinga girmama na gaba da kai ba. Ka kalli idon babba ka kirawo ni da tsohuwa, baka san na tsufa ba, ka tozarta ni a gaban ɗalibai na. Sannan kuma ka ce kana so na. Babu abin da ya fi ɓata wa Iman rai kamar tsohuwar da ya kira ta. Dariya ne ya so suɓuce mai ya danne, ya ce, dama me ake kiran mutum in ya girma in ban da tsoho? Ba ga shi kin tsufa, nan da shekara 2 fuskokinki zai fara yamutsewa. Ai ko kin rasa miji, yanzu sai dai a yi gwanjo da ke. Kuka ta fashe da shi ta ce, Allah ya isa tsakanina da kai, in Allah ya yarda kafin lokacin na yi aure, mugu kawai, azzalumi mai kyan aljanu da mayu. Dariya ne ya suɓuce mai ya ce, har kin ga kyau na kenan? Ta ce, ni ina ruwana da kyanka? Ni fa in na kalli idonka gabana faɗuwa yake min domin kana min kama da aljani kuma sai gabana ya faɗi, ƙila ma kai dangin aljanu. Wa ya san ma ko kakanninka aljanu ne oho. Ta ƙare maganar tana yi mai gwalo, ita dole ta rama abin da ya yi. Ya ce, eh ɗin, shi ya sa nake da 'yan mata da yawa, amma ke jibe ki, ga muni ga tsufa, har yanzu baki samu mijin aure ba. Kuka ta fashe da shi sosai, shi ko gani ta tana kunnuwa shi yasa ya ƙara sa shi farin ciki da annashuwa. Wayar shi ne ya yi ƙara, ya ce, ka shigo, za ka ga wani gate green, ka ƙwanƙwasa, ni kuma zan buɗe maka. A hankali Iman ne ya ƙara tashi ta haɗe ta ce, wato har da ɗan uwansa ya kirawo su yi min fyaɗe ko? Cikin jarumta ta ce, kai don uwarka ka zo ka buɗe ni, domin ranka zai ɓaci in baka zo ka kwance ni ba. Idon ɗan iya ne ya canja kala domin ya ji an zagi iyayen shi, abin alfaharin shi. Juyowa ya yi, idanunsa sun yi ja domin har sun canja kala, yana tunkaro kusa da ita. Ba ƙaramin tsoro Iman ta yi ba don ya tunkaro ta, jikinsa har rawa yake, yana zuwa ya wanka mata mari. Marin da ya sa sanadiyyar sata fitsari kenan a wando. Nuna ta da yatsa ya yi, ya ce, ki kiyaye ni domin za ki fuskanci ɓacin raina. Kuka ta saki, cikin kuka ta ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban taɓa zagin uwar wani ba sai yau, ka yi haƙuri, na tuba, ba zan ƙara ma rashin kunya ba. Kallon rigar ta ya ga ta jiƙe, ƙasa ya kalla, ya kalla ya ga har fitsari ma. Kallon fuskar ta ya ce, wannan me? Cikin kuka ta ce, yi haƙuri. Ya ce, meye wannan? Inda inda ta fara yi. Ya yi mata tsawa, yanda ya yi mata tsawon ne cikin kuka ta ce, wallahi ban sani ba, kubce min yayi. Sai kuma ta ba shi tausayi, cikin kuka ta ce, na roƙe ka, ka bari na tafi gida. Hankalin Ummi na zai tashi kuma ba ta da lafiya domin ita ta ce in siyo mata magani. Kallon ta ya ce, mahaifiyarki ce? Ta ce, a'a, ba mahaifiyata ba ce, kishiyar mahaifiyata ce. Ita ke kula da ni domin iyayena sun daɗe da rasuwa, 'yan fashi suka kashe su. Kallonta ya kuma yi, gabansa ke faɗuwa, yana tunanin ba zai bari ta sa hannu a cikin wannan takardun ba, ba tare da ya san abin da ke cikin takardun nan. Ƙarar buga ƙofa ya ji, da sauri ya je ya buɗe. Iman ko a zuciyarta tana tsine mai. Sule ne ya shigo, suka shiga cikin gidan. Ɗan iya ya ce, ka duba ta, zan dawo nan da minti 30, kar ku buɗe in an yi sallama, kar ku buga har sai ni na kira ku. Ya ce mai to. Fita ɗan iya yayi, ya ciro katin Barista Abdullahi aljihu ya danna lambarsa. Barista Abdullahi da ke zaune yana tunanin hanyar da zai bi ya ceto Iman, sai ga wannan ɗan iyan ya shigo. Ɗaukawa ya yi ya ce, hello. Yana ɗagawa ya ce, Muslim ne, please, ina son ganin ka, mu haɗu a inda muka saba haɗuwa. Cike barista ya ce, to okay, mu haɗu a inda muka haɗu ɗazu. Ɗan iya ya ce, gaskiya ni yanzu ba zan iya gane gurin ba. Barista ya ce, ka tari abin hawa, in ka tari abin hawa kai mai kwatance. In ka zo daidai gurin ni kuma ka kirawo ni, zan zo in tafi da kai. Har gaban gurin da suka tsaya barista ya zo ya tafi da ɗan iya.
Domin su tattauna akan maganar da Ɗan Iya ya zo mai da shi. Babu ɓata lokaci Ɗan Iya ya ciro takardun a aljihu ya miƙa mai ba tare da tunanin komai ba. Da mamaki Barista Abdullahi ya kalle shi yana ƙoƙarin buɗewa, yana ganin abin da ke rubuce ya miƙe. Miƙewa ya yi ganin sunan Iman da na Hajiya a takardun, wanda Iman ta sa hannu zai koma na Hajiya, mallakin Hajiya Turai gabaki ɗaya. Ya ce, "Lallai Hajiya babban muguwa ce." Ɗan Iya ya ce, "Takardun meye ne?" Barista Abdullahi ya ce, "Ina ka samu?" Ya ce, "Wannan ba damuwarka ba ne, kawai ni so nake ka faɗa min takardun meye, kuma ni so nake ka yi min bayani a kai." Zama barista ya ce, "Takardun nan ne, takardun wani kamfani ne mai suna Iman zuwa Hajiya Turai." Ya ƙare maganar yana kallon ƙwayar idon Ɗan Iya. Yana kallon ƙwayar idon shi domin so yake ya gane yanayin da yake ciki. Zare ido ya ce, "What?" Barista ya ce, "Good, ina so ka nutsu zan ma bayani. Sannan kuma don Allah ina so ka yi min wani aiki." Ɗan Iya ya ce, "Aikin nawa? Domin ni da masu kuɗi nake harka." Barista ya ce, "Ka duba kaf ofis ɗina ka ga alamun talauci. Aiki nake so ka yi min, ni kuma zan baka miliyan 50." Cikin Ɗan Iya ne ya murɗe jin an kira kuɗi mai mugun yawa irin wanda yake so. Kallon barista ya yi ya ce, "Ina jin ka." Sannan kuma ya ce, "Don Allah ina so in shiga toilet." Murmushi barista ya yi ya ce, "Ni kuma a nan gurin babu toilet." Da sauri Ɗan Iya ya nemi guri ya zauna ya ce, "Wani irin aiki kake so in ma?" Barista ya ce, "So nake a ɗaura ma aure da wannan yarinyar gobe insha Allah." Ɗan Iya ya ce, "Wani irin aiki kenan?" Barista ya ce, "Zan faɗa maka, amma ina son ka faɗa min gaskiya abin da ya haɗa ka da Hajiya Turai har ta baka wannan aikin." Kallon shi Ɗan Iya ya ce, "Akan wani dalili zan faɗa maka?" Ya ce, "Saboda deal ɗinmu ya fara aiki. Sannan kuma deal ɗina na san ya fi nata tsada." Ɗan Iya ya ce, "Sa ni ta yi in sace wata yarinya mai suna Iman, sannan kuma in tursasa ta ta yi signing a wannan fefa. Ni kuma ina gudun kar in cutar da ita. Domin ni dai ban gane abin da aka rubuta a cikin wannan takardar ba, kuma ni ba na son in cutar da mutum."